Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Usman Kankiya. Waƙiyar da ta gabata ta faru da ni, waƙiyar 20, 25 July 2014, kimanin shekara 8 kenan muke ciki. So abin da ya faru da ni, mun je, na je muzaharar ranar Friday. To lokacin da aka fara waƙiyan, sojojin suka fara harbi kenan. To muna daidai Park Road, wuraren 'Yan Taki. Sojojin suna ta harbin mu haka. Alhalin mu muna ma tafiya ne normally da yadda dai ake muzaharar Kudus, da kowa ya sani, tunda peacefully abin gannan ne. So su suna ta harbi daidai wuraren Park Road, 'Yan Taki. Still nan ma suna harbi, tunda kamar sun raba abubuwan ne, tunda daidai wuraren 'Yan Takin nan ne wuraren barikin su. To daga suna fitowa ne ma sun tsaya ne ma musamman a ta wurin haka suna harbi. So a daidai lokacin ma muna tare da Shahida Zulaiha, har ta bani takalmanta, ta ce, "Kankiya, da Allah ga takalma na, ka ajiye mu a cikin jakanka," da takalma da waya ma haka ta bani. To muna tare haka, na dai duba ban ganta ba. The next thing sai na ga an harbe ta. Sai still da duk a ranar Friday din, ga abokina wani Adam, Adam ɗin cikin Zaria, dogo haka, shi ma na ga ya wuce, shi ma an harbe shi lokacin a kafa, na ga an zo an wuce da shi. So ranar Friday dai kenan, tunda dai muna dai ta wuraren ne ana harbi, ba ma hanyar da mutum zai iya ma scaling through. So daga nan dai sai next day, da yake ni ranar Saturday ne, ranar 26 kenan, aka harbe ni, sojojin suka harbe ni. So abin da ya faru next day da safe, ni da abokina Sa'idu muka, bayan mun ji abin da ke faruwa a Husainiya, muka ce to bari mu tafi Husainiya. Mun kama hanya mun je, muna cikin Husainiya can sai muka ji ana hayaniya haka, sojoji sun zo suna ta wannan hayaniya. To dai sai muka fito gaba ɗaya da su Malam Abdulhamid Bello haka, dan su Malam Abdulhamid Bello suna musu magana cewa yanzu kuma me ya kawo su bayan abin da suka yi jiya, me ya kawo? Sai suke cewa ai wucewa za su. To a dai lokacin da suke cewa ai wucewa za su, kuma wasu sun taking position fa, like sun taking position kuma da they are well armed, da bindigogin su a tare da su, sun taking position kuma suna cewa za su wuce ne. To ana cikin maganan nan ne akwai armor tank guda uku zan iya kiyayewa, saboda muna side ɗin ɓangaren Husainiya ne, dan sauran sojojin suna wanda suke taking layi, suke taking position, suna wancan lane ɗin wurin gidan mai kenan. Dan na ma tsallaka wurin gidan man, sai muka sake dawowa daidai side ɗin Husainiya haka, ta ɓangaren da su Malam Abdul Bello suke a wurin, suna da ta musu magana haka. To kafin ka ce menene, mota armor tank ɗin guda uku ne, ɗaya ya wuce, na biyu ya zo ya wuce, to na ukun shine nan kawai ya saki harbi. Dan har yanzu ina iya kiyaye fuskar shi, dan duk inda na gan shi zan iya gane shi. Misali ina kawai ya fara harbi, to sai dukan mu muka laying down, muka kwakwanta. To ko da muka kwanta, bindigar, abinda na fahimta, bindigar tana kamar tana juyawa ne, tunda bindigar kamar machine gun ne a sama. Dan na ma iya kiyawa, na tambayi wani ma'aikaci, ya ce min wai light machine gun ne bindigar da suka yi amfani da shi a wurin. So bindigar kamar tana juyawa, muna kwance. Adatan yadda aka sani, misali in mutum ana harbi, mutum ya kwanta, zai iya dodging wannan ɗin. To amma ita bindigan kamar juya mutum take yi, saboda ko da sai kawai aka harbe ni a ciki. Da ko wani scar a nan cinya na, shi ma na harbin, da kuma harbin nan, dan har ya dan balle min wani kashi ƙarami haka a ciki. To cikin in yanayin yadda wurin yayi ya kwashe, kamar an yi gobara wurin, saboda a lokacin da aka harbe ni ina na gan kayan ciki na, saboda na rufe su da hannuna ne haka, na danna na rufe. To lokacin ina kwance bayan an yi flat ɗin mutane, ba zan iya kiyaye adadin mutanen da aka Aka zubar a wurin ba. So da wurin akwai kwata kwalbata haka, wasu sun shiga ciki, sun shiga ciki, wasu kuma duk an zubar da su. Da yawan mutane ma ba kwanciya suka yi a wurin ba, kamar bindigan ne su zubar da su. So da ina iya kiyaye akwai wani wanda aka harbe shi a nan baya haka. So daga lokacin ne sai aka janye ni, sai na shiga ciki. Na ga Shahid Abdulbasi, shi ma mun dan fara magana. So shi an harbe shi everywhere haka a cikin da jikin shi da bayan shi da waye da waye an harbe shi. So daga nan aka fara saka min drip ma. Har lokacin ma dai lalle dai an cire da ni, dan an kira abban mu aka ce zo mu yi ban kwana da shi, kasancewa yanda yanayi na yake idan zai yi, dan an ma ce mishi yayi rushing, like ina ji aka ce yayi rushing ya zo. So tun ina iya fahimtar me yake faruwa a wurin ma har ba san ma me. So dai haka dai aka ɗauke ni aka tafi da ni asibitin Wusasa, dukan mu dai haka. So da mutane da yawa, an jini ne kawai a cikin Husainiyar nan haka, irin ko mutane duka a kwance. So muka je aka kai mu, aka sa mana ƙarin, aka yi mana sa mana drip da ƙarin jini haka. So na yi 2 weeks 14 days a asibitin, kamar abin ya yi sauƙi haka dai, na an samu sauƙi, na dawo gida. To sai bayan kwana 2 na dawo gida, na dinga wasu irin amai, wani greenish amai mai kamar kwalba kwalba a ciki wurin, kamar daskararren kwalba, ba irin ƙarfin shi ba kamar na kwalba ba, amma tsinin shi da yanayin wannan in shi kamar na kwalba haka. Na dinga yin aman green sosai, sannan da zafi, makogwaro na kamar yana faffashewa idan ina yin aman. So haka dai aka ce guban ne. So sai da aka yi wajen step step uku ne aka yi na ɗinkin. An yi wani a ciki aka rufe, sannan aka ƙara yin wani a sama, sai kuma aka zo aka ƙara yi. Da yanzu haka ciki na irin ba kamar yadda yake da ba ne. Ya kamata a ce cibiyar mutum yana tsakiya, amma na yana gefe, san ciki na ya takure. Ko yanzu in ina iya cin abinci, duk yawan da nake ji zan koya na ci abinci na zan ji ciki na ya cika, ko da ina jin yunwa, sai dai in bari sai can bayan jima an ƙara cin wani abu. So still haka ciki na yake, kuma time to time ma hakan ma yana tashi mun. Dan of recent ma, dan akwai lokacin da ya tashi mun sai da ne wata ɗaya a shika ina asibiti. Dalilin na da ya sa ma na yi deferring makaranta. Sai sannan kuma still yana tashi. Bayan an je an bullet din an ci, ko lokacin da aka koma sakan koma asibitin, an ƙara, ashe wasu bullet ɗin, compartment ɗin bullet ɗin ne a cikin cikin. Aka ƙara operation, aka ƙara farka wurin, aka extending, aka ciro raguwan bullet ɗin. To still ina jin damuwa a kirjina haka, kamar chest pain. Wani lokacin zai dinga yin zafi kamar irin ana gasa wani abu, time to time ma yana mun. So sai aka je aka yi x-ray. An daɗe sai da aka an yi x-ray ya kai uku ba a gane me ba, saboda suna ganin abin a wurin, amma wani likitan ma ya ce wai abin ya yi kama da kyankyaso. So amma ba kyankyaso ba ne. So ashe wani compartment in bullet ne a cikin, yanzu haka yana nan a cikin chest ɗina. So ba zai yi wa aiki ba, saboda daga ciki ya gangara ya je wurin ne ya tsaya. So haka nan dai har yanzu ina receiving treatment. Time to time ina dan ji yanayi na ya canza, ko na ji ƙirjin na yana min zafi, irin ba wai irin zafi, irin internal heat ne, zaka ji kamar ka sa waya a caji ta yi zafi, zaka ji ƙirjin. Dan mutum ma ya taba daga baya zai iya, daga waje zai iya jin wurin yayi zafi sosai. So haka nan dai muka nake dai ta karɓar magani dai. Shine da abin da ya faru da ni dai a taƙaice.